Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ana kuwa wannan nasa baya. Ya ɗauka.
وهي نعم.
Yana yayi.
وهي على الأنصباء.
Ita shub'a da muke faɗa, ita tana kashe a bisa rabo, kowa gwargwaron rabansa. Wato ma'ana, idan yanzu misali mutum uku ne suka haɗu, wannan yana da rabi, wannan yana da sulusi, wannan yana da sulusi. In an raba shida, mai nisfi kaga za a bashi rabo uku, mai sulusi za a bashi rabo biyu, mai sulusi za a bashi rabo ɗaya. Ko inda an tsaga filin haka za a tsaga. To sai ɗaya daga ciki sai ya siyar. Waye ya siyar? Idan mai nisfi ya siyar, to sai a ce to sai mai silisi ya ce to ni rabo biyu nake so a nasa. Shi ko mai silisi ce rabo ɗaya za a bashi, ko ai gwagwadon rabon zai karɓa kenan. An gane ko? Idan mai silisi ne ya siyar, kaji ko mai rabo biyu din da shi siyar, to sai a raba gida huɗu, sai a raba rabansa gida huɗu. Mai nisfi da rabo uku, mai sidisi da rabo ɗaya. Idan mai sidisi ne ya siyar, sai a raba nasa, sai a raba rabansa gida biyar. Mai nisfi ɗauki rabo uku, mai silisi ɗauki rabo biyu. Shi sa aka ce kowa gwagwadon rabon zai karɓa a shi, ba za a ce wai a raba daidai ba, kowa gwagwadon rabonsa.
وترك للشريك حصته.
Sai an bar wa shariki kuma nasa rabon. Yanzu misali, ai wannan wanda ya siya ko a yau kuma a cikin sharikin ne wani siya. Kamar yanzu misali, yanzu mai nisfi ne sai da mai sidisi. Ai an gane ko? Wannan ai wani aka sayo daban, wannan ko mai nisfi ne sai da mai sidisi. To idan mai nisfi sai da mai sidisi, kaga masu riko da shi ai su biyu ne suka rage kenan, da shi kansa wanda ya siya da ko mai silisi. To shi ma haka za a raba, sai a ce a raba gida uku, mai nisfi, mai silisi ya ɗauki rabo biyu, mai sidisi rabo ɗaya, za a ba masa kayansa dama. Ai an gane, ba wani canji da za a yi, ko wani ne can ya siya, ko a cikin su ɗaya ne ya siya, duk ɗaya ne.
وطولب بالأهز بعد شرائه.
To kuma yau ana neman wanda ya wa Ana neman mai, wato mai riko da shuba, a ce za ka riƙa da shuba ke riƙa za a wannan magana bayan sai an sai da abin tukunna, sai an sai a ce to kana son shuba, sai ce eh ko ce a'a.
بالآزي. Ba ba
To sai bayan an sayar ba ake yi.
لا قبله.
A ba gaban ka kafin a sayar ba. Idan ka zo ka ce zan sai abin da kake riko da shi ba, za ka riƙa shi ba na so kayar ice na yar, kana sayarwa sai ce ina riko da shi ba, saboda ita shuba ba ta samuwa sai an sai da kayan. To kaga san da ya ce ya sayar din, ai babu abun ba ta samu ba. To ya sayar da abin da babu shi, yasa ba ta sayar ba.
ولم يلزمه إسقاطه.
Shine da zai ce ya sayar kafin a sayar din, ko ya ce ya sayar ba ta faɗi ba.
وله نقر وقف كهبة.
To kuma yau mutum ne ya sai gida, da ya sai gida sai ya wakwafta shi, sai wani zai ce to ai wannan abin da ya sai ina wannan da yake da suna, ai ina riko da shi, da ya sai rabin kai, da ya sai rabin wurin sai ya wakwafta shi, ya ba da shi wakafi. Sai mai riko da shi ba ya zo shi ina riko da shi ba, to ya saba ya warware wannan kafin. Aka ce ai masallaci aka yi, ce ko masallacin aka yi, kantina zan yi.
كهبة.
Kuma sai ya warware, kuma ta warwaru.
كهبة.
Haka na idan mutum ya sai abin da zaki riko da shi ba, kamar misali kuna tarayya da kai da mutum a fili, rabin nasa da ya siyar, sai shi wanda ya siya sai ya ba da shi kyauta ga ɗin nan, ko ya ba da shi sadaka.
وصدقة.
To in ka zo ka ce kana riko da shi ba, ko an ba da sadaka ko an ba da kyauta, sai ka ce ka warware sadaka, ka warware kyautar.
وسمن.
Amma kuma wa za a ba wa kuɗin?
وسمن لموداه.
Wanda aka ba sadakan nan ko wanda aka ba kyautar, shi za a ba kuɗin, amma
إن علم شفيعه.
In shi me wanda zai siya din dama ya sa akwai mai riko da shi ba. Ka gane ko? Tun da ya sa akwai mai riko da shuba, kuma sai ya ce ya da ya siya sai ya ce ya baka kyauta ko ya baka sadaka, ai kamar kyautar kuɗin ya baka, tunda ya san idan an riƙa da shuba za ta tashi ai. Aka ce to inda bai sani ba, aka ce inda bai sani ba kuwa, to ba za a baka ba. Aka ce to ya aka yi ya san, tunda ya san mutum biyu ne ya sai rabi, kuma ya ce ai ya zaci an raba ne. Ka san an raba ai ba riko da shi ba. To da ya siya sai ya zaci an raba, kaga ai nan ba zai ɗauka ba riko da shi ba. Ko kuma a'a, ya zaci shi wanda ya sai masa rabin ya sai abin baki ɗaya ma. To ai kaga ba da riko da shi ba. To in haka ne, in ya baka aka tashi, to ba za a ba wannan mutum wanda aka ba kyautar ba. Kai ba za a ce a bashi kyautar kuɗin ba, kai za a dawo da kuɗin ka, kai da ka bayar.
لا إن
Idan ka ba mutum Abu kyauta da ka siya rabi, kuma ka san akwai mai riko da shi ba, in aka tashi shi ba, in aka tashi abin, to shi za a ba kuɗin, tun da ka san akwai mai riko da shi ba. Amma idan ka san ba riko da shi ba, kamar da ka siya ka san su biyu ne, amma ka zaci ya sai ya riga an raba ma, ya ɗauki nasa da kowa rabi da rabi, an tsaga, in an tsaga ba riko da shi ba. Ko kuma ka zaci shi wanda ya sai maka da rabin ya riga ya sai na wancan din ma. To idan ka ba wannan kyauta, aka tada aka ce a'a, ai an riƙa da shi ba, a cini kyauta ta tashi, to ba za a ba shi kuɗin ba, kai za a ba kuɗin ka. In kuma kana so kai zaka koma baki.
La in wahaba daran fastuhiqa nisfuha.
Ba inda kuma gashi ne, ga misalin sanan, ba inda ya ba da gida ba, wato yi ka nisuwa, mutum ne kana ji ko, sai aka sai masa da gida ya siya, da ya sai gidan shike da sai ya ba wani kyauta. Da ya zo sai wani zo ce, ah, ina gidan nan nawa ne? Aka ce ai sai da shi. Ce waye ya siyar? Ya ce ai wanda ne ya siyar. Sai ce to ai da ya sai da gidan rabi na nasa, rabi nawa, saboda haka na ɓata cinikin rabi, ba sauran rabi ba, rabin kuma na riko da shi ba. To ai yarga ya ba shi wannan da sai ya ba kyauta ko. To idan aka ce aka dawo da kuɗin, in aka dawo da wannan kuɗin, ba za a ba wanda aka ba sadakan ba, kai shi wanda ya ba da shi zai riƙe kuɗin sa. Ai an gane ko? Ba za a ba wancan wanda aka ba sadaka ba, ba an ce an ba da shi kyauta ba, to ba za a ba shi ba.
Wa mulika.
To ba za a ba shi kuɗin ba, kai da ka bayar ka za a ba kuɗin ka. Na wannan abin da aka ce na wanda aka ba shi ba nan, to wanda aka tashi ba, aka ce a wannan min bai aula ne ma, wanda kayan da mutumin da ma da aka sai da kayan da ba nasa ba, wanda aka ba wa mutum ma aka ce an tashi da shub'a, ai kaga yanzu abu biyu ne: ga rabi an bata ciniki, ga rabi an riƙa da shub'a. To wanda aka riƙa da shub'a kansa ba za a ba kuɗin ba, kai da aka baka kyautar, ballantana wanda aka ce rabin kuma dama ba nasa ba ne isiyar, ai dama wannan ma ba haƙƙinsa ba ne. Saboda haka ba dama a ba wancan, kai yanzu kai sai da ya maka addu'a, ba abin da za a baka, a ce tare ko ta koma.
Wa mulika bi hukumin.
To ita ya ake mallakar shub'a? Da abu uku ne: ko alƙali ce na baka shub'a, ɗaya kenan.
Aw daf'i samanin.
Ko kuma shi mutumin ya kawo kuɗin ya ce ga kuɗin shub'a.
Aw ishhadin.
Ko kuma jama'a ku ce, jama'a ku shaida abin nan da aka sai ina riko da shub'a. To duk waɗannan ya faɗa guda uku, shub'a ta tabbata.
Wasu ila in qasada irtiya'an.
To idan mutum aka sai da abin da zai riƙa da shub'a, sai ya ce da Allah dan saurara masa je yi shawara, sai alƙali ce a yanzu kai mana magana, kana so ko baka so?
Aw nazaran lil
Ko kuma gyara ne, ko kuma zai duba mishi abin da aka sai, ce abin da aka sai din nake son duba in gani ko in riƙa ko kan riƙa, shi ma ba za a saurara masa ba.
Illa kasa'ati.
Sai dai sa'a falakiya, kamar yanzu ce a bani awa ɗaya ta agogo, awa ɗaya ta agogo, sa'a falakiya kenan. To dan awa ɗaya sai a ce to an baka awa ɗayan, ka je kai shawara ka duba ko kai duban ga za ka yi, ya halatta wannan.
Wa lazima in ahaza wa Arafa samana.
To kaji ko? Kuma yau ita shuba ta lizima da ta lizima kuma.
In ahaza.
Dai da aka zo aka ce an sai da abin nan da za ka riƙa da shi, ce na riƙa da shi ba.
Wa Arafa samana.
Kuma ya san nawa ne aka sai da, sai da ya san kuɗin tukuna da farko, sai ce ya riƙa da shi ba, to ta kama shi tilas, ya za a yi?
Fa bi'a li samani.
Ko me yake da shi sai an sayar a biya wannan kuɗin, a biya wannan abin da ya siya. Aka ce to idan bai da kuɗin, aka bai da komai a duniya, sai aka ce to shi wannan gidan da ya ce da alƙawarin shi ba, a sai da shi a biya mai abin kuɗinsa. In kuɗin sun yi daidai shi kenan, in ba su yi daidai ba sai a cika nan gaban ya samu. Ai ba shi ce na alƙawarin shi ba.
Wal mushtariya in sallama.
Shi ma ta lura ce mai sai shi ma in sallama shine ma. Wato ka san abin kala uku ne. Idan ka sai abu ka ce kana riko da shi ba, to mai shi mai mushari ya ce na miƙa maka, rabo ɗaya kenan. Ka iya cewa ka siya, an siya abu, ka ce kana riko da shi ba, wanda ya sai ya shiru bai ce komai ba, bi kenan. A sai da abu, mai riko da shi ya ce na riko da shi ba, shi wanda ya siya ya ce ni ban yadda ba. Kaji hawa uku kenan. To wanda ya ce ya siya, mai shi ce ya miƙa masa, to shi wannan mutumin shine wanda tilas ba za a warware ta ba. Ko bai da kuɗin sai a sai da abun a biya kuɗin, in ba su kai ba ka cika. Alƙali abin da zai ke ba dama a warware ta. Idan kuma da aka siya shi mai mushari shi bai ce komai ba, to shi ma wannan za a ce yau za a yi jinkiri a wancan, za a ce a saurara, za a ce a yi jinkiri a wancan na farko, sai a ce a yi jinkiri, a ce je ka kuɗin, in ba bai ka kuɗin ba ce sai a sai da kayan. An gane ko? To wannan ko na biyu shi ma za a yi jinkiri, a ce a je a kawo, in ba ka kuɗin ba to alƙali sai ce to in an ga dama a yi ba da shi ba, in an ga dama a batta, amma sai an yi jinkirin tukuna an ga ba ka kuɗin ba. Kaji na biyu? Wancan ko da aka siya ka ce kana da shi ba, mai shi ce mai mushari ce ban yadda ba, Kashi shi na uku. To in dai ya ce bai yadda ba, wannan sai a ce kawo kuɗi. In baka da kuɗi, sai a ce me sai ya ce na ɓata shi ba sai ba za a yi jinkiri a nan ba, kwata kwata ba jinkiri a nan. Kaji shi ne hali na uku kenan. To shi ne gashi abin da ya faɗa.
Fa in sakata.
Shi ne sai ce fa in yayi shiru.
Falahu naqaru.
To shi ne kaji, shi ne wannan shi ne na ƙarshen. Ya samu ya warware shi, to ban yadda ba tunda ba ka kuɗi ba, sai ya ce ya warware shi ba shi mun sharin.
Wa in qala ana ahuzu.
To idan kuma yau mai riko da shu'a sai yau da kaga wancan da muka faɗa cewa aka yi ya ce na riƙa da shu'a, kaga mali kenan. Wannan ko ahuzu mulari, ina riko.
Ujila.
A to wannan ai ma azali salasan, har kwana 3 ma a ce nan da kwana 3 ya je kawo kuɗi.
Linnaqadi.
Dan ya kawo kuɗin har masu ajalin kwana 3. To in bai kawo fa?
Wa illa.
Aka yi kwana 3 bai kawo kuɗi ba, ba ta faɗi.
saqadat. Wa in ittahadat sabaqatu.
To idan kuma yau ciniki ya ɗayanta.
Wa ta'addadat al-hifafu.
Kuma abin da za a riƙa da shi ba shi ma ya ƙididdiga.
Wal ba'i'u.
Ko ba in kuma zama ya ƙididdiga.
Lan tuba'al.
Ba za a ba alata ba. Mutum ne, kana ji ko, da Alarama da Mala Ali da Halifa, kowanne muna tare da su a gida. Kowanne gidan, wannan gidan rabi nasa rabi nawa, na Ali rabi nasa rabi na, kai da Halifa kai ma rabi naka rabi nawa. Sai aka zo a sayarwa da wani mutum, shine sai mushari guda ɗaya, aka ce Malam Nura ne zai saya. Ai kaga amma ciniki ɗaya, kaga aka ce gaba ɗaya za a haɗa sai masa da rabi da waɗannan rabi rabi na waɗannan mutanen. Ayan kaga za a sai masa da gidajen gabaki ɗaya na wannan mutum ukun nan. Ai kaga mai riko da shi a mutum ɗaya ne, kuma ciniki ɗaya aka yi, ko mushari ɗaya ne. To ba za a ce yanzu ya ce yana son da na Alaramma da naka ban da na Alba, sai dai duk ya riƙa duka ko ya bari duka. Shi mai riko da shi ba ni ba ni da na riƙa da shi ba. To ba zan ce na yadda an cinikin na wani yayi na ai tun da rabi ina da rabi, kuma ko da ba rabi ba ne, in dai muna tarayya da kai a ciki, to ba zan ware wani tunda ciniki ɗaya ne. Da kamar an yi ciniki daban-daban ne, amma ciniki ɗaya aka yi wa Malam Nura ya ga baki ɗaya. To idan na riko da shi sai dai duk riƙa duka ko in bari duka, ba zan ware na wani ce da na riƙa da na wani da wani ba. Ayan to haka za a yi.
Ka ta'addudil mushtari.
Kai, in dai ma cinikin gaba ɗaya aka yi shi lokaci ɗaya, kuma shi mai riko da shi a mutum ɗaya ne, amma ko mai sayan ma daban-daban ne, aka ce da ma Nura ne da Ala Rama da su kuma gashi da Na'ibi, su ne za su siya daban-daban. To su ma duka sai dai ko a riƙa duka ko a bari, tunda cinikin gaba ɗaya aka yi shi lokaci ɗaya. Ka gane ko? Ko mai riko da shi a mutum ɗaya ne, mushari ne ya ƙididdiga, bayi ima ya ƙididdiga, amma ciniki lokaci gaba ɗaya aka yi shi, akadi ɗaya ne, ko mai riko da shi a mutum ɗaya ne, to shi ma sai a riƙa duka ko a bari duka.
Allah sai.
A bisa kauli a sahu.
Wa ka an asqada ba'ruhum.
Kai, idan ma ba a sai dai shi ma haka za a yi. Mutane ne su biyar suke da fili a wuri ɗaya, sai na biyar ɗin sai ce ya sai da nasa rabon, sai biyu daga ciki sai suka ce su ba sa so, sai biyu suka ce suna so. To su biyun sai dai su riƙa duka ko su bari duka. Ba sa da ayan da muka gama muka ce idan ana riƙa shi ba kowa gwagwaro nasu zai karɓa ko. To tun da yanzu wani ya ce ba so, to sai dai su wanda suka ce suna so sai dai su karɓa gaba gida ko su bari gaba gida. Ba za a ce a raba a ce an riƙe da shi ba a wani wurin an ba a wani wurin ba, ba za a yi haka ba.
Aw gaba.
Ko kuma a'a, su biyar ɗin nan da aka ce da wani sai da nasa, masu riko da shi biyu suna nan, biyu ba sa nan. To su biyun da suke nan sai dai su riƙa duka ko su bari duka. Ba sa ce ai waɗancan ba sa nan rabon su ne, a'a, sai dai ku tunda kuna nan ku riƙa duka ko ku bari duka.
Aw aradahu al-mushtari.
Ko kuma a'a, da aka zo din ma aka sayar haka, shi mai sayan ne ya ce yana so da Allah da Annabi, da na wajen wane da na wajen wane, da Allah ba ma shi ba ka riƙa da shi ba, amma da na wajen wane a riƙa. To ko ya faɗa ka ba ruwan mu, ai ba zai canza abin da shari'a ta ajiye ba, sai da ce ko a riƙa duka ko a bari duka.
Waliman halara.
Wajen ne na kallo ne yayi a nan wurin, akwai wani suna sa shi, wani ba sawa. Waliman halara hissatuhu, yana ga wanda ya zo hissatuhu. Yanzu ba mun ce an sai da abu wani yana nan wani baya nan ba. To shi wanda baya nan ɗin nan, to in ya dawo sai ce a bani rabona. Ka gane ko? Ba sa ce su wanda suka riga da shi a ko ya zama nasu kaɗai ba, shi ma idan ya zo ya saba ce a bani da rabon.
Wa halil uhudatu alaihi.
To yanzu katibu lamanul uhudati alaihi, rubuta hasara ta idan wani dan asara ta samu, alaihi aw alal mushtari.
Al mushtari.
Wato abin sai an gane, wato wani rikici ne a wajen. Wato abin da yake so ya nuna, idan yanzu shi mutum nan da baya nan, ai tunda baya nan ya dawo an ce zai zo ya ce yana riko da shi ba ko an ba shi dama haka. To ai abin kuma yanzu ai zai iya yiwa kafin ya dawo asara kuma ta shiga ciki. To idan za a rubuta takardar, sai a ce yanzu wannan hasarar nan alaihi awalal mushtari, an ba da zaɓi biyu kenan, ba daban-daban ba ne. Alaihi awalal mushtari za a rubuta, Ko alal mushtari faqat. Ai an gane abu. Alaihi aw alal mushtari za a sa a kansa ne ko akan mushtari, shine magana ɗaya. Ko alal mushtari ne, shine magana ɗaya. Ba za a sa alaihi ba, shi ba za a sa abin da dinsa ba kan bai in ba. Ai an gane abin da za a faɗa. Abu biyu ne a wajen: asara a kansa take aw alal mushtari, wato shi akan wanda ya sayar din asara kan sai ko akan mushtari ne, ko akan mushtari kawai za a ce ba ruwan bai. Abin da za a rubuta kenan, shine ana kaulani.
Ka gairi.
A kamar wanda ke yanzu, kamar wanda yake yana nan, ai akan mushtari za a rubuta. Wanda yake hadiri, in za a rubuta takarda ta hasara, wanda ya ce mushtarin ai asara akan sa take.
Walau aqalahu alba'i.
Kai, shi fa aka ce za an sai da abu, asara tana kan mushtari, kana ji ko? Idan ba tun ba in ba karɓa ba, to ko da bai yayi kala ya ce kai mushtari dawo min da kana in ba kayanka, in ba kuɗin ka, to ko ya faɗa haka, hasara akan mushtari ita ce tana kan mushtari, ba ta ba ruwan bai.
Illa an yusallima qablaha.
Sai dai idan shi mai riko da shibar, kana ji ko, da aka sai da abun aka ce kana riko da shi ba, sai ce ba na so, je ka, ba na so. Ayan ka ji abin da aka faɗa. Sai ya ce to shikenan, sai shi wanda ya sai ce dawo min da kayana in ba kuɗin ka. Sai ya ce to ina riko da shi ba. To yanzu hasara akan baki take, ba kan mushtari take ba. Aka ce ah, to me yasa kuma idan aiki yanzu muka gawa muka ce duk wanda ya ce ba so, ba so ta faɗi ko? Shi yanzu kuma gashi yanzu ya ce da to sai aka ce ai san da ya ce baya so ɗin nan, to ai ya zama shariki ko na mushtarin, ai yanzu sharikin sa ne, sun zama su biyu ne sharikan yanzu. Saboda haka idan ya ba iya sai ya samu ya ce ai kai shariki na ne, yanzu kuma ina riko da shi ba. Ai ka gane dabarar da shi yana ta yi. Ai shi shari abin da ke cewa riko da shi, sai kuna tare da kai da mutum. To mutum ne aka sai masa da abu, aka ce kana riko da shi ba, sai ka ce baka riko da shi ba, ai ba raba ba. To idan ya kuma sayarwa ba kuma ba shine sharikin ka ba kuma yanzu? Ai shine. To da haka in gaskiya da bai sai ya ce yana riko da shi ba. Ai an gane ba? Ko da ya ce can baya san riko da shi, annan san da aka sayar da mutum ce ba so, ba za ce shi wasa ta faɗi ba a wajen wannan cinikin farko ta faɗi, amma aka yi ikala ya samu shi, to yanzu na so, tunda an sake wani ciniki ne, tunda yanzu ai shi ya zama sharikin mushtari, ya tashi daga sharikin wancan wanda ya sayar masa.
Wa qaddima musharikuhu
fi sahami. Kuma yau idan za a riko da shi ba, an gabata mai tarayya da mutum a cikin rabo. Yanzu misali, idan mutum yana da, kamar mutum ne mutum ya ba 'ya'yansa, da akwai mata suna son sulsani, akwai kakanni mata suna su kaka da wajen da ta uwar uwa da uwar uba suna son sidisi, ana ji ko? To idan daga cikin 'ya'yan nan mata wani zai sai da rabansa, to a cikin 'ya'yan ba raba ba, ka san an raba ba lantar riko da shi ba. Daga cikin 'ya'yan matan wata daga ciki ta ce ta riko da shi ba, kakannin da masu da magana. Idan daga cikin kakannin su biyu ɗaya ta ce za ta sai da rabanta, to ita ba ɗaya kakar ce take riko da shi ba, su 'ya'yan nan mata ba su da magana. Sai idan duk sai ita ma wacce kaka ta ce ba ta so, za a fita a kai wani wuri ne, sannan sai su ce muna riko da shi ba. Ayan gane ko? Wanda suke tarayya guda ɗaya shi ne ɗan uwansa ne zai riƙa da shi ba, amma wani ba ya shigo ba, sai in ya ce baya so ne. To gashi nan ƙarin bayani ba.
Wa in ka util li abin ahadha sulusan.
Kai, malam ma ya ce kai ma ba wai wannan ba ma kamar da na ga muku yanzu ba. Yanzu mun ce ba na ce da kai ya'ya mata suna son sulsani ba, kakanni ana ba su disi su raba ice kowa kai ko ba irin wannan ba, ko da mutum ne ya mutu ya bar ya guda ɗaya da yar uwa, ka san ka'idar idan a ka'idar rabon gado, idan aka mutu da yar tsatso da yar uwa, in an sa shida, ita yar tsatso a bata rabo uku, ita yar uwa a bata rabo ɗaya, ce ta kamar sulsai ne. To ai kaga shari'a ce ta hada suka zama sulsani ko? To ko haka ne, idan yar uwan ta siyar, ya ce za ta riƙa, in ya ce ta siyar, yar uwa ce za ta riƙa, sauran magada ba sa ce a basu ba. In akwai masu gadon wanda za su ci wancan ragowar gadon, ai wannan ai shari'a ce ta hada musu suka zama sulsani, amma ai kowa nasa daban-daban. To ko haka din ne, tunda shari'a ta ce sunan sulsani su biyun an hada, to idan ɗaya sai ɗaya ne zai riƙa da shi ba.
Wa da halala gairi.
To kuma yau mai gado hasi ya shiga a bisa mai gado ammi. Mutum ne yana da ya mutu ya bar 'ya'yan mata guda uku. Mutum ne ya mutu ya bar 'ya'yansa mata guda uku, sai ɗaya daga cikin 'ya'yan mata sai ta mutu ta bar 'ya'yanta guda biyu mata. To ba su 'ya'yan tsatso ba saura guda biyu ba? To sai ɗaya ta ce za ta sai da rabanta a cikin 'ya'yan nan mata, 'ya'yan tsatson nan mata. To da ita rago guda ɗayan nan da 'ya'yan wacce matar da suka mutu, su ma sa su zo su ce su ma suna so. Su 'ya'yan wacce suka mutu ɗin su ne ake ce hasawa, su kuma waɗanda su ammawa ne, saboda su ma sa shigo su ce suna riko da shi ba a wajen wannan, tun da dai ba a raba ba.
Ɗayan gane?
Kazi sahamin ala warisin.
Kai, kamar ba abocin farilla ma ya shiga a wajen mai gado da asibiti. Mutum da ya mutu ya bar 'ya'ya mata guda biyu da ammomi guda biyu. Ammi, ka san ammi ai dan uwan kenan ko? Ya bar ammi wato guda biyu, ya bar kuma 'ya'ya mata guda biyu. Sai ammin nan yace zai sai da nasa rabon. To 'ya'ya matan nan sa zo su ce su ma suna riko da shi ba. Ai kaga sun tarayya, mai farilla ne shi, domin suna su farilla ne ba asibi ne. Shi ko ammi nasa asibiti ne, sai zo ce yayi tarayya da ɗaya ammin nan, su ma suna riko da shi ba, ya halatta.
Wa warisin ala musallahu.
To shi kuma gaba ɗaya yadda abin yake, wato shi yadda masu riko da shi a suke, akwai wanda kuka tarayya da shi a cikin rabo, akwai magaji, akwai musa lahu, akwai ajnabi. Kana ji ko? To shikenan, to yadda za ka kaddama su, sai wani mutum, su biyu suke tarayya a fili, ba raba ba, sai ɗaya ya mutu ya bar mata biyu, ya bar ƴan uwa guda biyu da ammomi guda biyu. Ɗayan gane? Mutane ne biyu suke tare a fili, sai ɗaya ya mutu ya bar matayensa guda biyu, ya bar amomi, ƴan uwa guda biyu, ya bar amomi guda biyu. To sai daga cikin mata nan guda biyu, sai ɗaya ta ce tana so za ta sai da nata rabon. To ai an ce masu tarayya a cikin rabo su ne wanda suke masu tarayya, su ake gabatawa ko? To yanzu sai a ce ita daga cikin ɗaya matan nan ita ce take riko da shi ba, su sauran duk ba wanda mai riko da shi ba. Kaji hali ɗaya? Kuma akwai Musa, akwai wanda aka yi sosiya, su kuma suna nan daban, su kuma ai suna can a gefe. To sai ita ɗaya mata sai ta ce ba ta so. Na ce sai ɗaya mata ta ce ba ta so.
Na'am.
To wannan yan wannan mata da amomin nan, kaga da masu cin farilla da masu cin asibiti, sai a ce suna riko da shu'a kafin a je kan wanda aka yi wasiya. Idan su ma suka ce ba sa so, to sai wanda aka yi wasiya sai ce to ni shi na riko da shu'a. Idan wanda aka yi wasiya ce ba riko da shu'a, sannan sai a janabin can wancan dan uwan uban su wanda ya mutu ɗin nan na farko, wanda suke tare da su biyun nan, to shine shi a ba la'ami ba, ai shi aka mutum biyu da suke tarayya, suke da gida su biyu, ɗaya ya mutu, to wannan mutumin shine a janabin, to shine zai ce shi kuma yana riko da shi ba. Sai an bi waɗannan, sannan shine zai zuwa ƙarshe. Ko da kenan bai kawo abin nan Musa lahun ɗin nan ba, amma yana nan a wajen tsallake, yana nan a cikin shari'i. Ai sunan su a janabi gashi nan ya ce shi.
Summal warisu.
Sai ce sai magaji ne zai daga masu tarayya, sai warisi.
Summal ajnabi.
Sai Musa lahu shine a nan wurin, sannan su mal ajnabi ina nan a shari'i.
Wa haza bi ayi bai'in.
To idan yau, kana ji ko, mutum ne aka sai da abu baya nan, wanda zai ƙara shi ba, wannan ya sayo da wannan, wannan ya sayo da wannan, haka ciniki ya kai 10. To idan ya zo ya dawo, in ya ga dama sai ya duba wanda ya fi tsana, ya ce kai daga kanka nake, kai na cinikin ka na bata. Duk wanda ya ga dama, in ya duba na ƙarshe wanda aka sayar na ƙarshe, ya ce daga kanka na zan riƙa da shi ba, duk cinikin da aka yi baya yi. Idan ya duba na farko, ya ce daga kanka na riƙa da shi ba, duk cinikin da aka yi baya ɓaci.
Wa uhudatuhu alai.
Kuma in ya ce da kai a wajen ka nake so nake riƙa da shi ba, to hasara ta wala ba ta faru akan kai wannan wanda ya ce na riko da shi ba, akan ka take.
Wa nuqila ma ba'dahu.
Ka shi ne ma'anarsa. Duk wanda yake bayan da aka yi, in aka ce jini, in ya nuna wani, ya nuna wani cewa da kai nake riko da shi ba a naka rabon, to duk cinikin da aka yi bayan wannan ya riga ya ɓaci, sai a warware shi.
Wa lahu gallatu.
To shi ma wannan mutumin fa da ake maka magana fa yana da galla. Galla ta, idan ya ci galla ba za ta yi dawo da ita ba, saboda ai an ce in abin ya mutu shine da asara. Ai alharaj bil lamani. Duk wanda ya san wanda yake da asara ko ai riba ta ce.
Wa fi fasi aqdi kira'ihi taraddudun.
To yanzu kuma kana ji ko, shi mutumin nan da ya sai abu wanda za a riƙa da shi ba, har shi ya ba, shi ya je baya haya. To kai yanzu ka zo ka ci kana da shi ba, za ka sai shari'a sai ka bata kira'in, ko a in ka gara ma kace ka a ci gaba da kira'in shikenan ba komai, za ka tara dole lishiwi.
Wala yalmanu naqasahu.
Ko kuma yau kana ji ko, idan mutum ya sai abu, da ya sai abu sai aka samu tawaya, yalla tawayar amma ba ta ganganci ba, kamar ta larura. Da ya sai gidan wurin sai ga katanga za ta faɗi, sai rushe ta don ka ta faɗa wani. Ai kaga wannan dole ne a yi. Ko kuma a tsawa ce ta faɗo wurin, ai kaga shi ma ba ikonsa ba ne, to ba zai biya ba, tunda ai ba abu ne da ba abu ne aka yi shi ɗau'an ba da gangan ba, ba zai biya komai ba.
Ne.
Baitin da akwai haka ya haɗa da shi.
ردفك موجا كي أمثله بالبارك آل قد استزمن تزاورني وأسود الحال في دومان وجنته لي منذر من بالتوجيه للأدم. يا نفس ذوقي كتابي قد دنا أجلي مني ولم تقطع آمالي بوصلهم. بريت من عربي والعز من شيمي إن لم أبر بنأي عنه قسمي. ومن غدا قسمه التشبيه في غزل حسن التهلس بالمختار من قسمي. محمد بن الذبيحين الأمين أبو البتول خير نبي بإرادهم. عين الكمال كمال العين رته يا أكثر من الكفار عنه أمي. وقلت
Wato baitin wannan dan jiya mahallin shahidi ne a wannan da aka yi na kwana, sai aka yi ba daidai ba.
Na'am.
Shi yasa nace a dawo da baitin.
Wa qultu ridfuka mawjin Kai umasilhu bil bahri.
ce kuturinka ai kamar kumfa kogi ne. Zaman sa tashi da kogi.
Qala laqad istasmanta zawara.
Sai ya ce kai Ka kibanta mai kumburi shi wato ba baiti sai nace wa qala rabbuka wa qul al amru ne.
Na'am.
Ai da Allah ya ce wa qul al amru ɗin nan, ai ya alama ya hukunta wanda ya tsira da kuma wanda zai mutu, ya riga ya hukunta lamarin. Shi abin da ke cewa shi ne shi ake nufi da tafsiri, ka kawo wata kalmar magana, amma ita kalmar magana nan ba ainihin muradin da kake nufi zaka faɗa ba, kamar wata kalma ce kawai sai dai a fahimce ta a manufarka, amma lafazin bai dace da abin da ake nufi ba. Yanzu qul al amru a ce ana nufin a ce wanda ya mutu ya mutu, wanda ya tsira ya tsira, a wannan lafazin ai babu shi.
Babu.
Babu wannan ko? To shi ne ake tamsili kenan, shine wa qul al amru ne.
Wa aswad al halu.
Kuma kawu ko in an ce kawu zan wato kamar abin da yake suna kamar dan uwa yayi baki.
Fi nu'man wajnatihi.
A cikin wato hasken zanzaran na kudu kukin sa.
Li munzirin minhu.
To ina masa gargaɗi.
Bitawjihi.
Fuskanta.
Lil adam.
Shi kuma mai taujihi shine shi kuma ka kawo lafazi wanda yake wato ma yana da wata ma'ana ta daban. Yanzu misali kaga ai akwai halu dan uwan Umanu bin Munziri a ci shi yake nufin aswada. Kaga shi taujihi wato kamar yayi kama da ibhami. Ka gane abin da muka faɗa a can baya, ka faɗi lafazi a ce yayi nan yayi nan, to shi ne. Amma in shi taujihi shi ma kamar sai yake ka faɗi lafazi umanin nan halin nan zai inkarin ana nufin hali kawu, zai kuma hali na wancan nan uwan Munzirin din can. Saboda gashi an ce mudi Munzirin ɗin nan, to Munzirin akwai kuma Numan dan uwan Munziru, Munzir dan uwan Numan, ai akwai su wannan su ko? To amma sai aka ce Numan wajenati, kaga su ma ana nufin ba ana nufin sunayen waɗancan mutanen ba ne, ana nufin wannan kalma ake nufi da ita. To shine ake, amma daga faɗa sai a ɗauka Numanu da kuma da Munziru ne. To shine ake taujihi kenan.
Ya nafsu.
Ya ke rai.
Zuki itabi.
Kuma abin da ke mutum itabil mar'u nafsuhu, mutum ya zargi kansa da kanka, kai ka kawo abin da zaka faɗa a kanka, ka ce abin da kai ban kyauta ba ko kaza kaza kaza. To shine yake cewa itabul mar'i nafsuhu. To shine ce zuki itabi, ke dandani rara kwata.
Qaddana ajali minni.
Ajali minni na ya kusa.
Walam taqda amala wasli.
Amma ba ki yanke guce gucen saduwa ba. To kaga ai wannan kansa yake gayawa. To shine wato mutum ya zargi kansa da kansa kenan.
Baritu min arabi.
Shi kuma na rantse na kuɓuta daga rantsuwa ta, daga buƙata ta.
Wal izmi shiyami.
Kuma buwaya ita ce ɗabi'a ta.
In lam abarra bi na'ayin.
In dai ban kuɓuta ba, ban daga ta ba da nisanta.
Anhum.
An gaban su kasami. To shine rantsuwa kasami, na rantse. To shi ma kasami kenan, ka rantse ka ce wallahi in ban yi kaza ba kaza kaza zai kaza ya faru. To shine kasamu.
Wa man gada qasmuhu at-tashbiba.
Shi kuma Husnul tahallusi, abin da ke husnul tahallusi, kana yabo ka koma, ba wai sai lalle yabo ba, ko me kake kana wannan abu ka koma wannan abin daban. Ka gane? Yanzu in yabo kake ka koma zargi, in zargi kake ko me kake kana wannan kamar wannan, shi kai husnul tahallusi. Amma ba za a gano ba, kawai sai dai a ji kawai ka shiga cikin wancan ba tare da ka kawo wata iyaka da za a gano ka gama wannan abin da kake yi ba. To sai ce wanda Wanda raƙi su rabansa ya zama shine yaban mata, shine rabansa.
Qasmuhu at-tashbiba. Fi gazalin.
A cikin yabo na rabon na gazalu na yaƙin suna yaban rabon mata.
Husnul tahalluf.
Yaban su, yaban mata ko ai tashbibi shi ma yabo ne na mata, gazalu shi ma haka.
Husnul tahalluf.
To wanda ya zama shi wannan shi kullum a wajen mata a nan ya kware ya iya, To ni kyakkyawan kuɓuta ban manzon Allah ne ko shine na raba.
bil muhtari Min qasami.
Ai kuwa kaga ya ke tahallusi yana wata magana, kaga sai mutai koma wancan.
Na'am.
Ina hutun tahallusi kenan.
Na'am.
Sai idradi.
Na'am.
Kuma abin da ke idradi, mutum a cikin baiti ɗaya ya faɗi sunansa da sunan babansa ko kakansa ko lakabinsa ko wani abu nasa, shine idradi.
Muhammadun.
Manzo Allah.
Bin zabihaini.
Dai shine zabihain ne shi Annabi Ibrahim.
Al-aminu.
Amintacce, kaga lakabinsa.
Abul batuli.
Kaji shi ma abin da tabbiyarsa, abin da nasa alkunyarsa.
Khairu nabiyyin.
Shine bayan annabi.
Fi diradi.
Zaka yi idradi, shi kuma shine idradi kenan.
Ainul kamali.
Shi kuma abin da ake cewa akasi, kalmar da ka jere ta ka koma cikin ta, sadatul adati adatul sadati. Ai kaga wanda ka faɗa nan suka koma kuma suka koma, shi ne ainihin kamal, kamalul aini, ainihin kamala shi ne kamalul aini kuma.
Ru'yatuhu.
Shi ne ganin manzo Allah.
Ya aksa ƙarfin.
Ya aka san gari minal kufar, wanda ya ga kafirai.
Anhu ami.
Wanda ya makanta, wannan ya zama kawo, wannan shine ganin banza kenan. Amma ka ga manzo Allah shine ainihin gani.
Abdal badi'u lahu alwasf albadi'i.
Badi'i kayatarwa, ya bai da sifa mai kaye gare shi.
Wa fi nazm albadi'i hala tardiduhu bi fami.
Haka na kuma a cikin wanda yake da suna wa me?
Wa fi nazm albadi'i.
A cikin tsarin na badi'i mai kaye.
Hala tardiduhu.
Kuma wanda ya yi daɗi, shi kuma da ke cewa tardidi, ka zo da kalma iri ɗaya, amma ita wannan ma'anarta daban, muta'alliqin wannan daban, kamar ka ce ashabun nari wa ashabul jannati. Ai kaga ashabun nari ba sune ashabul jannati ba, ashabul jannati ba sune ashabul, amma ko ne ashabu ne, amma kalmar nan da aka raba ta da ashabun nari, ma'anarta yan wuta ne, wannan ko yan aljanna ne. To shine ma'ana, shine ake cewa tardidi kenan. To shi ma sai ce gashi nan shi da badi'i ne cewa
Abdal badi'u lahu alwasf albadi'i.
Ya bayyana masa sifa mai kaye.
Wa fi nazm albadi'i.
A cikin tsarin na badi'i kuma.
Hala tardiduhu.
Kwankwaso ya yi daɗi, kaga kowanne ya zo mu da ma'anarsa daban, wannan na kyawu, wannan na tsari, wannan ko na badi'i.
Takariru madhi.
To shi kuma wanda ke cewa takarari, shi kuma ka faɗi kalma kamar mai ta kawai, kamar da ce, kamar da yake cewa wanda maza Allah yake hadisin nan na yake da innal karim ibn al karim ibn al karim ibn al karimi.
Yusuf.
Ko Yusuf ya to wannan shine yake da takariri kenan. To shi ma sai ya ce gashi nan takariri madhi.
Hala.
Maimaita yabona yayi daɗi.
Fi za'idil ƙarami.
A cikin mai daɗin karamci.
Ibn za'id Ibn za'id karam.
Dan mai daɗin karamci. dan mai daɗin karamci.
Ane.
Na'am. Na'am. Bismillah. Wanne? Na'am. Eh.
Mutaradifatu wala.
To ai shi dai kaji an ce da radi wanne mutaradifi a ce ka san to wani mutaradifi, ai ka san akwai wani bai, akwai wani nau'i shi a cikin mutaradifi ko kuma mutaradifi na kalma. A'a, to ai abin da ke nufi, ai kamar basharu da insani shine a ce mu shi mutaradifin sa. Wannan ko ai shi din idradi, ai zikir wal idadu gashi nan abin da ke idradi ya ce sunan wanda ya ɗaukaka min abihi wa jaddihi alal lako, shi ne idradi. Ka faɗi sunan mutum da babansa da kakansa, ai shi ne idradi muka yi magana. Mutaradifi kuwa ban gane mutaradifin da ke faɗa ba.
Taradif kalma biyu iri ɗaya.
Ai shi ne kalma biyu ne ɗaya.
Wannan ko ambatan.
Kamar a ce bashar da insanu ko?
Yawwa.
A shi ne mutaradifi.
Yawwa.
Wannan kaga ba nau'i ne balaga ba, ko wannan ga ba nau'in balaga ba ne wannan mutaradifi. Amma wannan idradi shine ka faɗi sunan mutum. Wa shi ai na faɗa can ba ina ce wal idar ismuka menene man ala min abi wa jaddihi ala wila. Ka faɗi sunan mutum da ubansa da kakansa da lakabinsa, shine idradi, kamar yadda muka faɗa a nan wurin. Wal ida zikira kasaba man ala min abi wa jaddihi ala wila, haka ya ce a can nan gurin.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Sheikhul Kalansawi, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 20 ga watan Jumada Saniya, hijira 1446, daidai da 22 ga watan 12, miladiya 2024. Muka kalli tare da sauraron karatun Mukhtasarul Khalil.
Zama na 165 a sauka ta biyu ta Mukhtasarul Khalil, wanda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara dalla-dalla kamar yadda aka ji, da cikakkun bayanai a kowane nassi da aka kawo, ba tare da ƙulun nassi ne a hannunsa, ƙulun nassi ne a hannunsa, babu ba sharhohi ne a hannunsa ba. Ina kira zan kuma kamar yadda na ji na binkita ta ƙarƙashin ƙasa da wannan littafin yayi karatu a wajen shi. To, wato aiki ne a gaba, Allah subhanahu wataala ya kawo ɗauki. Mun ji ci gaba a karatu a shufa'a, mas'alar shufa'a. Mun ji shufa'a a cikin kyauta, shufa'a a cikin sadaka, shufa'a a cikin waƙafi. Mun ji yaya ake samun tabbatar shufa'a ɗin, ba ta tabbata sai da alhakim, sai da hukunci. Mun ji bayanin yaushe ne uhuda, wato in an riga an yi wani abu kuma sai wata illa ta samu wannan abun, to akan wa take? Duk mun ji sai yayi bayani dalla dalla. Mun ji adadin suwaye da waye da waye ainihin wato suke da riko da shufa'a din. Duk mun ji wannan a cikin wannan babi na ainihin wato shufa'a a cikin Mukhtasarul Khalil. Allah ya saka da alkhairi. Sannan muka shigo balaga, inda wannan bawan Allah yake yin ainihin wato tasarrufin wato abubuwa na lugal arabiya. Shi asali yaban Annabi Muhammad yake yi sallallahu, amma kuma a cikin yaban kuma ya fi fitar da dukkan nau'o'i na sha'anin balaga. Amma shi yaban Annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam, amma a ciki kuma ya fitar da duk wata kwana, duk wani abu da ya shafi ilmul bayan, ilmul badi', ilmul ma'ani. To a ciki gashi nan ainihin kamar yadda yau misalan mun ji an dan koma baya an kawo at-tamthil. Sannan a cikin wannan karatu mun ji at-tawjih, a cikin wannan karatu mun ji al-itab, a cikin wannan karatu mun ji al-qasab, a cikin wannan karatu mun ji husnul takhallus, a cikin wannan karatu mun ji al-idrad, a cikin wannan karatu mun ji al-aksu, mun kuma ji at-tardid, mun ji at-takrar. Wannan da abubuwa ne wajen guda tara ga su, waɗanda shi malamin asali da ya waɗannan wannan mimiya, shi yana yabon Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi, amma kuma saboda tsabar ƙwarewa da gane lugal arabiya da ya sarrafa ta yadda ake so, amma da sharaɗin in an yi, dan ka san in ba ba to ai ka gane ma me ake nufi, ai magana ce babba, bare har kai ka kirkiri irin wannan abu. Saboda ka yan uwa, muna fatan Allah ya saka wa Shehu Mai Hula da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara buɗe ƙirji. Malam Tijani, Allah ya ƙara daidaita harshe, domin jan bakin shi kansa ina nana ta ba wasali, shi ma ba wasali a cikin Uqudul Juma'a ɗin nan, ba wasali ga tawala, ba wasali, kuma ba shi ne ya rubuta ba. Kaga inda rigiman yake, shi ne ya rubuta ba, kuma ya hau mambari ya karanta karatun yaƙi. ‘Yan yara su riƙa kamo shi, kai ka naushi sai ba wai a nan kamun gari, ka yi madundu a nan, ka yi madundu a alaga tawala. Ɗan muna fatan Allah ya ƙara wa wannan zawiya da wannan makaranta da irin su gaba ɗaya, Allah ya ƙara musu magada masu yawa dan albarka Alƙur'ani. Shi Allah ya ƙara lafiya, Khalifa Allah maɗaukakin sarki ya ƙara lafiya da ƙara ƙarfin gwiwa na albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, a biyo mu a lokaci mai zuwa domin ji da ganin waɗannan karatuka insha Allahu, ainihin wato a wannan makaranta mai albarka. Fatiha da Salatul Fatih. Rabbil alamin. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin.